Sunana Ustaz Musa Amiru, kuma an haife mu a gida wanda ake son musulunci sosai. Babanmu baya ɗaga ma mutum ƙafa inda ya ga baya sallah. To kasancewar haka ni na tashi na ga iyayena suna kulawa da addini. Da na tashi ma an tilla ni makaranta wani ƙauye da ake ce ma Arbakwai. Kuma da na je can wajen wani malami namu da ake ce ma Malam Abdullahi Gajere, mutum ne mai son addini, kuma shi malami ne na Ƙur'ani, ba malami ba ne na fiƙihu ko hadisi ko wani fununu haka. Shi daga kaje ma zai gaya maka cewa shi malamin Ƙur'ani ne, ba malamin wani fanni ba ne. Ina da shekara 17 na sauke Alƙur'ani. Malaman da na yi karatu a wajensu, shi akwai wannan na farko wanda nake gaya maka, Sheikh Malam Abdullahi, Alaramma Abdullahi kenan Gajere, wanda shine malamina na farko na Alƙur'ani gaskiya, Allah ya ji kansa, ba zan manta da shi ba. To sannan akwai shi wannan malamin na biyu na Sheikh Malam Umaru Babarbare, ana ce mishi Malam Umaru Mai Wayo, shi kuma a Kwantagora. To ina ga shi ne babban malamina na fiƙihu da kuma na hadisi. Sannan ina da wani malami, matashin malami, ana ce mishi Sheikh Malam Abdullahi Wanzam, shi ma na Arbakwai ɗin ne. Yanzu zancen nan da ake yi yana garin Argungu da zama. Na taɓa attending ɗin makarantar Sheikh Malam Musa Argungu, malamin shi Malam Abdullahi ɗin ne. Ina zuwa amma ba littattafai nake zuwa ba, littattafan malami na nake ɗauka, shi Malam Abdullahi ɗin, sai mu je makaranta. In muka je makaranta duk abin da ake faɗa ina saurare, har shi malam ɗin yake cewa in zo sahun gaba, shi Malam Musa Argungu ɗin yakan ce in zo sahun gaba saboda ya ga na kula da karatu sosai, kuma ba na tafiya sai da hulla. Shi kuma da'irar shi ta farko ta karatu, to kowa da hulla yake, in baka da hulla sai dai ka tsaya baya. To a nan akwai babban malami na kuma suriki na, Sheikh Malam Sa'idu mai tafsiri, shi kuma na Takwidawa ne. Shi ma a Kwantagora ɗin suka zauna ƙarƙashin zawiyar Sheikh Adamu Kwantagora. A nan suka zauna suka yi karance-karancensu. To sai kuma akwai malamin shi Malam Sa'idu ɗin a nan garin, ana ce mishi Malam Usmanu dan gidan Dabi, shi ma ya yi wafati kwanaki, ya rasu, bai kai wata ɗaya ba ma yanzu ina ganin da rasuwa, yana nan Tallage wajen Nijiral ɗin nan. To nan shi ma ya rasu. To wannan dai a taƙaice su ne malamai na insha Allah. Babu shakka inda na shiga wajen neman karatu bai wuce garuruwan da na gaya maka ba. Ita Arbakwai ɗin ƙarƙashin jagorancin shi Malam Abdullahi Gajere, Allah ya ji kansa, da kuma Kwantagora ƙarƙashin shi Sheikh Malam Umaru Babarbare, Malam Mai Wayo kenan, ƙarƙashin kulawar shi Alhaji Ban Waziri, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama. Sai kuma domin shi ɗin ne ya tura ni can Mina da nake gaya maka, shi Alhaji Ban Waziri ɗin. A fagen ilimi ɓangaren da na yi ƙwarewa, duk da ba karatun aka yi ba dai, amma dai da huwa cewar Allah muna iya karantar da Alƙur'ani mai girma, muna iya karantar da shi. Ɓangaren hadisi kuma muna iya karantar da shi, alhamdulillahi. Ɓangaren fiƙihu muna iya karantar da shi. To wannan dai su ne zan ce maka insha Allahu dai ina da ɗan abun nan a kansu insha Allahu. Babu shakka cikin surorin Alƙur'ani mai girma akwai sura ba ɗaya ba wadda ta bani wahala ko wanda suka bani wahala. Saboda akwai cikin wannan sura da wahayi ya fara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ake ce ma suratul Alaq, Iqra kenan, bismi rabbikal ladzi khalaqa. To wannan sura ta gana mini abin da Arawa ke ce ma arkane, ta bani wahala sosai. Sannan akwai Kulya, sannan akwai Wallaili idza ya gasha, ita ma ta bani wahala sosai. A surorin da na samu sauƙi wajen har da su a nan ƙasa-ƙasa dai, irin su Sabbi, irin su Washamsi, irin su Wadduha, irin su Alam Nasharaha, irin su Inna Anzalnahu da sauransu dai. Ya fagen gwagwarmaya, lokacin da muka zo muka fara da'awa, tun da ni lokacin da nake karatun nan da na gaya maka a Najeriya nan, Tun 1993, shekara ta 1983 ɗin nan, tun lokacin nan ne aka fara samu wa'azi a kulliya tamu. To bayan na dawo nan gida mun ci gaba da wannan gwagwarmaya insha Allah, musamman da sauran 'yan uwa, har Allah subhanahu wata'ala ya sa na fara wa'azi a radiyo da kuma talabijin da kuma hili hakan nan. Ai mun huskanci ƙalubale sosai cikin irin wannan ɗin, mun huskanci ƙalubale sosai, domin ka san akwai firƙoƙi na musulunci wanda muke tattare da su a cikin kowace ƙasa ma dai akwai irin wa'annan. To a nan Nijar ma akwai irin wa'annan ɗin, su suna ƙalubalantar mu, muna ƙalubalantar su. To irin wannan abubuwa mun haɗu da wato ƙalubale da dama, wanda insha Allah irin wannan in mutum matsoraci ne ma da sai ya bari gaba ɗaya. To amma dai alhamdulillah, in kana da'awa kuma ka san kana yi ne lillahi fillahi ilallahi, to ba za ka ji tsoron kowa ba. A cikin wannan nasarorin da muka samu, mun samu nasarori sosai. Don ba na mantawa mutane da dama da suke cikin garari a da kamin mu fara wannan da'awa din na wa'azi nan da can a Shababuddin al-Islam nake gaya maka, Shababuddin al-Islam wanda yanzu ta kai shekara 10 sha wani abu da kafuwa, wadda ita kuma mun samu izinin kafa ta ne daga Khalifa Sheikh Musa Hashim Chota radiyallahu ta'ala anhu, a ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz, ra'isi na Shababuddin. To muna wa'azi kowace unguwa a lokacin kana ga kamar wuta za ta kama, saboda irin yadda muke shan ƙalubale daga sauran 'yan uwa. To an ci nasara sosai. Don akwai mutanen da kiris su fada cikin wani hali da muka zabura muna da'awa, sai Allah subhanahu wataala ya fiddo su. Yanzu zancen nan da ake yi, akwai mutanen da kullum suna bugo mana suna gode mana. Bana mantawa wata rana an gayyace mu da Magaram wajen wani wa'azi, yara da suka sa kansu sare-saren juna da faɗace-faɗace da sauransu, malaman can sun yi har ta gwamnan ma sai da bakinmu da bakin shi muka yi magana da shi, ya ce wallahi su dai abin ya sha musu kai. To daga nan aka tada mu a ƙarƙashin ƙungiyar Aneyi, amma ni ɗaya ne daga cikin malaman Shababuddin, muka je can aka je aka yi wannan wa'azi na kusan sati ɗaya. To in Allah ya so yaran, tun da hikimar da muke ɗauka muna zuwa mu hira da su tukunna kamin mu yi musu wa'azi, mu zamo kamar yan uwansu, mu hira da su sai mu yi wa'azi. In marice mu gaya musu cewa bayan la'asar muna da wa'azi, sai mu zo tare da su ake yin wa'azin. To ta kai kamin mu dawo, ni in aka yi wa'azin ina zuwa radiyo kuma in yi wa'azi a Damagaram. Har kamin mu dawo sai ya kasance musabakokin da aka yi da maulidin da aka yi duka, sai ya kasance yaran sun zama mutanen kirki, su suke ba da gudunmawar ruwa fiya wata, su ba da gudunmawar kujeru, duk wannan makaman nasu sai Allah subhanahu wataala ya sa suka zubar. Ɗalibai waɗanda suke karatu a ƙarƙashin mu akwai, kuma yanzu dai in ƙirga maka ɗaliban da suke karatu a ƙarƙashin mu yana da wuya gaskiya, saboda mutumin da yake da makaranta ba ɗaya ba ba biyu ba, to kaga da wuya ya iya ƙididdige wanda suke karatu ƙarƙashin shi, sai dai ko malaman da suke kulawa da makarantar in suna da list ɗinsu, to nan ne ake gane adadinsu. A malamai waɗanda na fi sauraren wa'azinsu, alhamdulillahi ba na mantawa akwai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu tun ina ƙanƙani, tun ma ban je makaranta ba, nake ji a gidanmu ana kama shi tafsirin shi da yake yi a Kaduna, a gidan rediyon Kaduna. To tun ina ƙanƙani nake jin ana saurare, saboda haka da na tashi ma na tashi da shauƙi da kuma son Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Har ma ta kasance akwai lokacin da na sayi wani rediyo a ƙauye. To wannan rediyon sai na sayi kasetin ne. Idan mun shehi yana yin tafsiri na watan azumi, na watan azumin nan, to ko da wani wuri zan je, kamar misali a ce ina ne ina sauraren shi, babana ya kira ni ko mahaifiyata ta kira ni, to saboda ba na son kalma ko ɗaya wadda shehi ya yi ta wuce ni, sai in sa kaseta sai in danna ina ɗauka sai in fita in tahi. Malamai aminai na a nan garin dai, musamman a nan garin, akwai Maulana Sheikh Usman Garba radiyallahu ta'ala anhu. Shi kowane lokaci muna tare da shi, muna tare da shi kowane lokaci. Sannan akwai ɗan uwa Abdulaziz, ra'is kenan na Shababuddin. Akwai Sheikh Abubakar Sa'adu, shi a nan unguwar muke tare da shi. Sannan akwai Sheikh Musa Mika'il, Akwai wani abokinmu shi ma Sa'adu Muduberi, wanda kwanan baya da ya fito daga Alƙahira. To akwai manyan malamai irin su Shitu Bani Fandu da su Usman Sidi da su Sheikh Habibullahi Imamu Ibn Imam. Akwai babban abokina nan ma Sheikh Malam Ado nan Ballare. Wannan duka aminai na ne. Akwai wani alaramma ana ce mishi Malam Rabi'u. Malam Rabi'u mai rumbun tilawa. To shi ma wannan duka abokina ne na kud da kud insha Allah. O tambayoyin da jama'a suka yi mani shine musamman tambaya akan mas'alolin da suka sha ma mutane kai. Kamar misali tambaya akan sakin aure. Ka san akwai masu aƙidar cewa in mutum ya saki mace saki uku cikin kalma ɗaya, sun ce wai saki guda ne. To wannan muna yawan gayawa mutane, duk wanda ya ba da wannan fatawa ya yi kuskure. To da wannan tambaya da kuma tambaya akan da'ira ta wazifa, da tambaya akan rubutun sha, da tambaya akan durƙuso, da tambaya akan addu'a bayan sallah. Musamman wannan mas'alola akan su ma aka samu sosai, saboda irin yadda aka yi gwagwarmaya a wannan gari na Yamai. Amsa dai, amsar da muke ba su mafi yawa amsa ce wadda take daidai da hankalinsu, kuma amsa wadda take cikin alkitabu wa sunna. Ba ma wuce wannan, alkitabu wa sunna wal ijma. Wallahi a rayuwa abin da yake faranta mana rai in ga an kama addini da gaskiya. Bana so ni ma in ga mutum yana wasa da sallah kamar yadda mahaifina baya so ya ga mutum yana wasa da sallah. Ina so in ga mutum kowane lokaci mutum ne mai son zaman lafiya da makwabta da 'yan uwa. Ina so kowane lokaci in ga mutum yana girmama na gaban shi. Ina so in ga mutum mai tausayi. Sannan ina son kowane lokaci in ga mutum ya laƙanci karatun Alƙur'ani. Ina son kowane lokaci in ga mutum ya riƙa carbi yana azkaru. To kamar abubuwan da suke bakanta mana rai su ne wanda ba ma so mu ji, shine kamar zagi. Mutum ya buɗe baki ya zagi wani magabaci, ko ya buɗe baki ya zagi wasu jama'a na musulmi, ko ya buɗe baki ya zagi wasu firƙa, kuma wai da sunan wa'azi. Wannan yana bakanta mana rai ƙwarai da gaske, domin mu ga ka'ida malaman mu su karantar da mu haka ba. Kowane lokaci in suna so su lallashe mu sukan ce Annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne, faɗa da shi kuma kafirci ne. Saboda haka mu zagi yana ɓata mana rai sosai. Ba al'adar mu bace, ba kuma al'adar musulunci bace, sannan kuma ba abin da aka karantar da mu kenan ba. Ba ma so mu ji baki yana zagi. Akwai iyali, babu shakka ina da mace guda uku. Ina da mace guda uku, sannan kuma ɗiya ina da akwai na ɗiya 20 da in ce 21, akwai uku a ƙasa dai. Uku suka rasu, to sauran kuma duka Allah ya sa suna raye. Yanzu ala ayyati hal ina da ɗiya kusan 18 zuwa 20. Alhamdulillah, lallai daga cikin 'ya'yana akwai makaranta wanda kusan dukkansu sun sauke Alƙur'ani. Kusan dukkansu sun sauke Alƙur'ani, wanda ba su sauke Alƙur'ani ba kaɗan ne, kuma ma suna kan hanya insha Allah. Ina da wani yaro guda wanda shi Khalifa ma suke ce mishi, akan sunan shi Barham ne. Shi Khalifa ma ake ce mishi, duk da yanzu ya shiga harkar aiki na gwamnati. To alhamdulillahi dai ɗan adam yana mutuwa da guri. Don haka ba dukkan guri ba ne na cimma, tun da yanzu zancen nan da ake ai ina da 'ya'ya wanda ba su yi aure ba. Kaga kuma ina da gurin in ga lalle na aurar da su insha Allah. A rayuwa abincin da na fi buƙata ina son tuwon masara da miyar kuɓewa. Wannan ina buƙatar shi sosai. Sannan kuma ina son hura, ina son kuma koko, don da shi nake karyawa ma. Ko da an yi zazahe a nan gidan yara ke ci, ni koko nake sha. Saboda sabo na da zaman Najeriya, kasan su sun yi sabawa da koko ko kuma kamar shayi haka da ƙosai. Wannan da su ne nake na so insha Allah.